Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To idan ba ku manta ba, mun kwana ne a kashi na 121, 22, yau za mu tashi a kashi na 23. Ya na ji ki haka, bacci kike yi ne? Eh inna, ina dai kwance. To suka ɗan yi shiru, daga baya Umma ta ce, wai ya na ji ku shiru ne? Muntarin bai yi magana ba a kawo kuɗin? Ta juya ƙwayar idonta cikin ƙosawa ta ce, bai yi magana ba, ya dai ce akwai shirye-shiryen da yake yi. To wani irin shiri ne haka? Ki lallaɓa shi ya kawo kuɗin auren, in ya so sai ya gama shirin daga baya mana. To Umma, za mu yi magana. Ke ni wace ‘ya ce ne ta Baraka da aka ce Ahmad ya kai mata kuɗin aure? Ta tashi zaune a ɗan razane. Wani Ahmad ɗin Umma? Wanne kika sani? Na yaya mana. Au, ai na zata kuɗin auren Baba ƙarami aka kai wa Fatahiyya. Eh, na Ahmad ɗin aka fara kaiwa, sai da sati ya zagayo aka kai na baban. An ce ‘yar Baraka ce. Ni dai ‘ya'yanta biyu na sani kuma duk sun yi aure. Babbar ma fa sa'ar Ahmad ɗin ce. Sai dai ko ita ce wadda na gani a status ɗin Salim kwanaki, ita da Momi da Barakan. Saboda tsabar munafurci shine Rabi ta raɓa musu 'ya'yan 'yan uwanta don kada ma su auri jininmu. Don Allah ki mai da hankali a kawo naki kuɗin, a fara yin bikinki kafin ma su shirya. To Umma, za mu yi magana, za ki ji inda muka yi da shi. Ta ƙagu sosai ta ajiye wayar, ta ji Umman ta ce to kada dai na ji shiru. Suka yi sallama suka ajiye wayar, ta jefar da wayar bayanta ta gyara kwanciya. Ba su taɓa haɗuwa da Zahra ba, amma tabbas ta ga wani hoto a status ɗin Salim kwanan nan. Momi ce da Baraka sun sa wata yarinya a tsakiya. Tabbas wannan yarinya ita ce Zahra. Kana ganin ta ka ga Bafulatana, ba wai fara ba ce, domin Ahmad ɗin ma zai iya finta fari, amma fa babu ƙarya kyakkyawa ce. Wani malolo ya tokare mata maƙogwaro, ƙwalla ta kwaranyo mata. Shi kansa Muntarin a yanzu haushinsa take ji, amma dole ta lallaɓa shi ya zo a yi auren. A auren nan tun kafin kowa ya yi aure ya bar ta. A hankali kuma tunaninta ya karkata kan ummanta. Ta fara tunanin ummanta ce ta janyo mata wannan sawarwarar. Haka kawai tana zamanta a Bichi ta ɗauko ta akan dole sai ta auri Baba ƙarami. Ko da yake kuma gashi ta yi karatunta ba tare da matsala ba. Ana gama wannan semester ɗin ta gama ta samu digiri. Yana jin kunyar Alhaji Usman kuma ya san kasuwancin da yake taƙama da shi, don Alhajin ya so zai iya karye shi ɓaras ya tashi ba uwar kuɗi babu riba. Alhaji Usman yana ɗaya daga cikin mutanen da suka nuna masa kasuwa har yake cin ribarta. Shi ya sa ma ba tare da wata fargaba ba ya shiga neman auren nan. Da a ce a wani wajen yake neman auren, ya tabbas sai dai kawai su neme shi su rasa. Amma ba zai iya yi wa Alhaji Usman haka ba. Ko babu komai yana so ya ci gaba da ɗaga masa ƙafa a kasuwa. Haka kawai ya ji ya fasa auren gaba ɗaya ma, Zulaihan ta fice masa a rai. Don ko son ganinta ma baya yi. Yanzu mutum ɗaya yake so a duniya kuma akan umarninta ne ya fasa auren nan, wato uwar gidansa, uwar yaransa. Babu yanda ya iya, dole ya samu abokinsa Hadi ya sanar da shi. Shi ma Hadin faɗa ya yi ta yi, yana tambayarsa to da me yasa zai je ya ce yana son ta. Babu yanda bai yi da Hadi akan ya je ya ce wa Alhaji Usman ya fasa auren Zulaiha ba, amma sam ya ce shi ba zai je ba. Babu yanda za a yi a cije hannun da yake bani abinci, haka kawai ka sa ya rage kayan da yake bani. Sai dai kai ka je ka faɗa, tunda yanzu ta gidan ta shanye ka ta hana ka auren. Haka suka rabu baran-baran. Ba zai iya gaya wa Madu ba, don ya san ko Alhaji ya so ya raga masa, in ya biyo ta hannun Madu to an yanke harkar arziki da shi. Don haka ya samu Lalo ya tsara shi, ya ce ya sanar da Alhaji, ya ce masa amma don Allah kar ya faɗa a gaban Madu. Don haka ya samu Alhaji shi kaɗai ya sanar da shi Muntari ya ce ya fasa auren Zulaiha, amma don Allah a yi masa afuwa, babu yanda zai yi ne. Sosai Abban ya ji haushi, ransa ya yi matuƙar ɓaci. Lalo yana faɗan saƙo.
Ya bar wajen. Don haka Abban ya dubi Sani wanda yake zaune a kusa da shi ya ce, "Lalle Muntari wuyansa ya isa yanka, shi da kanshi ya ga yarinyar nan ya ce yana so, amma don iskanci bayan ya ɓata mana lokaci ya zo yanzu ya ce wai ya fasa." Alhaji ai sai haƙuri. To idan wata matsalar ya shiga ya faɗa mana mana, duk ai yi wa kai ne, sai a duba a ga yadda za a taimaka masa. Bashari dai bai sa masa baki ba, wanda shi ma abokin kasuwancin Muntari ne. Ya ce, "Alhaji, babu wata matsala fa, ta gidan ce ta murza kambunta, yanzu maganar ta kawai yake ji, don duk abin da ta ce ya yi jiki na rawa yake yi, auren fa ita ta hana shi, dama kuma tun farko ta gaya masa bai isa ya yi mata kishiya ba. Ya zata wasa take yi, sai yanzu ta tabbatar masa malaminta ya fi nasa aiki." Mamaki ya kama Abba, ikon Allah, to Allah ya sauwaƙe, idan haka ne ma sai mu ce gara ma da ba a yi auren ba, na ba shi ‘yata su je su mayar da ita baiwa shi da matarsa. Har aka tashi daga kasuwa Abban yana cikin damuwa, don shi gani ma yake yi shi Muntari ya yi wa wulaƙanci. Tun da aka fara magana neman auren Zulaiha bai yi magana da Sa'a ba da mahaifinta yake magana, kuma yanzu ma dole ya sanar da shi halin da ake ciki. Fatan shi dai Allah ya sa haka ne mafi alkhairi, kuma Allah ya ba wa Zulaiha miji na gari. Sai da ya yi ta maza sannan ya iya kiran mahaifin nata ya sanar da shi halin da ake ciki. Ya yi masa nasiha sosai, ya nuna masa ba wani abu ba ne, a dai ci gaba da addu'a. Allah ya fito mata da miji na gari, ya ƙara ba shi haƙuri sosai kuma ya ce ita ma Zulaihan ya ba ta haƙuri. Sai da suka gama waya sannan ya kirawo Atiku ya sanar da shi, suka ƙara jajantawa, ya ce masa shi ma ya ba wa Sa'a haƙuri da baffan Zulaihan. Mahaifin Zulaiha kuwa yana gama waya da Abba ya shiga ya sanar da Sa'a halin da ake ciki. Abban ya riga ya ba shi haƙuri kuma yana ganin girmansa, don haka ko zai ce wani abu sai daga baya, tunda dai yanzu Zulaiha ba ta gidansa, to komai ma ya zo da sauƙi. Lokacin da aka yi wannan maganar lokacin dai da Sa'a ba ta buƙatar ƙarin tashin hankali, saboda tana ta fafutuka yadda za ta yi ta rusa maganar auren su Baba, don a faɗarta in dai ba a aura a danginsu ba sai dai a auro a bare. Yanzu kuma gashi an gaya mata maganar da ta rusa duk wani farin cikin nata. Wai me yasa ma yaya yake yi mata haka? Ba zai kira ta ya gaya mata wannan maganar ba sai ya gaya wa baffan Zulaiha? Yanzu ta san fitan nan da ya yi tafiya zai yi ya gaya wa 'yan uwansa, su kuma sun samu abin yi wa dariya saboda tsabar baƙin ciki ranar da matsanancin ciwon kai ta kwana. Don hatta sabon gidan da Muntarin ya kai Zulaiha sai da ta ɗauko hotunan ta turo wa Umman, ita kuma ta tura wa ƙawayenta suka gani. Tabbas za ta sha kunya idan maganar fasa auren nan ta fito. A zaune take a falo ita kaɗai ta kunna tashar NTA Hausa tana kallo ta jiyo muryar Maman Farida suna gaisawa da Malam Bala. Kafin ta gama mamakin ta ji sallamarta a bakin ƙofa, ta miƙe ta buɗe ƙofar tana amsa sallama. Ta shigo suka ƙarasa tare suka zauna. Rakiyar kura za mu yi kenan. Ko me zan ce ɗazu fa na shigo, wallahi daga wajen biki nake, ko gidana ma ban shiga ba. Ga alama nan bikin wa kuke yi? Ba na jin za ki san su. Can baya ne layin masallaci, ni ma ba a nan unguwar na san su ba. Uwar amarya ce tare muka taso da ita. Allah sarki, Allah ya sanya alheri. Ta miƙe tana faɗin, bari na kawo miki ruwa yanzu haka a ƙas kika je har layin masallacin. Ta dafe hannunta, ai ban ruwan nan kawai. Kash masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.